الذي خلق سبع سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أمرك والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله الذي خلق سبع سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. Shi Allah innan dai wanda yake saukar da wannan hukunce-hukunce, ya saukar da wannan alƙur'ani, ya ba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yin bayanin alƙur'ani wanda aka ce mana mu kiyaye kanmu, yana halakar da manyan alƙayyuma in suka saba masa balle mutum ɗaya. Shi ne mai ikon nan fa khalaqa sab'a samawatin wanda ya halicci sammai guda bakwai, wa min al-ardi mislahunna, ya halicci ƙasa ma kamar haka. A cikin alƙur'ani duk inda aka faɗi samawati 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 ba a ce ardina ko aradi, a'a samawati ardi ake cewa, sammai da ƙasa, sammai da ƙasa. To a nan ne aka ce sammai guda bakwai ne, ya halicci ƙasa ma kamar haka, to kamar haka guda bakwai kenan. To nan malamai sun sha yin maganganu akan wannan, kuma shi sha'anin halitta manzon Allah bai fiye mai da hankali a kansa ba, shi ya fi son ne mutane su lura da halittar ta kai zuwa ga sanin Allah, ba binciken halittar yaya take yaya take yaya take kamar yadda mutanen duniya suke bincike ba. Shi yana so jawo hankalin mutane ne don su dubi halittar ta jawo musu sanin Allah. Saboda haka amma cikin hadisi ya zo da yawa wuraren da ake cewa sammai bakwai kasai bakwai, kamar hadisin da yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ya doshi wani gari yakan ce Allahumma rabbas samawati as-sab'i wama azlalna wa rabbal ardina as-sab'i wama aqlalna wa rabbas shayatin wama adlalna wa rabbal riyahi wama azraina, har zuwa ƙarshen hadisin. To kuma yana cewa idan mutum ya ƙwace wa maƙwabcinsa ko a maƙwabcin gida taki, wato ɗani ɗaya, wato taki ɗaya, ko a gona ko a gida, ranar lahira za a yanko masa tun daga ƙasa ta bakwai. A cikin hadisi ana ya ɗauko ya kawo filin kiyama. To hadisi akan samu ƙasa bakwai sama bakwai, amma ƙur'ani sama bakwai ake cewa, ƙasa bakwai sai a nan kawai aka faɗi. To nan malamai sun sha yin maganganu a kansa. Waɗansu suka ce sama bakwai ƙasa bakwai ɗin nan, wato wannan ƙasan nan da muke kanta ɗaya kenan. In an je sama ta ɗaya an hau kanta, to ƙasa ta biyu kenan sama ta ɗaya. In an je sama ta biyu, wato ƙasa ta uku kenan sama ta biyu. In an je sama ta huɗu, wato ƙasa har zuwa dai ƙarshe, wato kowace sama samanta ita ƙasan wannan saman ne. Waɗansu akan haka suka rubuta, waɗansu ko suka ce a ƙasan ma guda bakwai ne amma suna haɗe ne ba a ta tsakaninsu ba. Waɗansu ko suka ce a'a suna rarrabe ne. To Ubangiji tabaraka ta'ala shi ya san yadda yake nufi da cewa sammai bakwai ƙasai bakwai. Sammai bakwai ɗin ma ba su kenan ba, iyakansu kenan ba, Allah shi kaɗai ya san iyakan halittarsa. Domin hujubai ga su nan da yawa, amma cikin daren Isra'i da Miraji guda bakwai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mana bayani. Ya ce ya tadda Adamu a ta farko, ya tadda Annabi Isa da Annabi Yahaya a ta biyu, Ya tadda Annabi Yusuf a ta uku, ya tadda Annabi Idris a ta huɗu, ya tadda Annabi Haruna a ta biyar, ya tadda Annabi Musa a ta shida, ya tadda Annabi Ibrahim a ta bakwai. Nan ne mana bayanin sammai bakwai ɗin da filla filla. To, ya tanazzalu al-amru bainahunna, Ubangiji yana saukar da lamari tsakanin waɗannan sammai guda bakwai da ƙasai guda bakwai. Lita'lamu, don ya faɗi wannan ne, ya aikata wannan ne, yana yin wannan ne, ya gaya muku wannan ne don ne lita'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir, don ku san Allah yana da ikon yin komai, wa anna Allah qad hada bi kulli shay'in ilma, ko ku san Ubangiji ya kewaye kowane abu da sani, juz'iyat da kulliyat, komai da komai yana cikin sanin subhanahu wa ta'ala.
سورة التحريم مدنية وهي 12 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أهل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم.
Wannan sura ita ce sura ta biyu ta ya ayyuhan nabi'u, ya ayyuhan nabi'u lima tuharrimu kenan. Wannan surar ta sauka a Madina ne, tana da aya guda 12. Saukanta dai tsakanin shekara ta 8 ne zuwa shekara ta 9, saboda kissar da za ta shigo cikin wannan sura, cewa ta fara da cewa Bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allah laka tabtaghi mardata azwajik wallahu ghafurur rahim. Wato cewa wallahu ghafurur rahim da sauri a nan yana kama da cewa afallahu anka lima azinta lahum. Wato Ubangiji tabaraka ta'ala yana gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar yadda yake gaya mana, yana ce mana ya ayyuhal ladina amanu la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum. Kamar yadda yake gaya mana shi annabi ma da kansa bawansa ne, manzonsa ne, yadda yake faɗa mana kar mu yadda mu haramta wa kanmu halal, to haka yake faɗa wa annabi din ma. Yace lima, dan menene ya ayyuhan nabi, ya kai wannan manzo, ya kai wannan annabi mai girma, don me lima tuharrimu ma ahallallahu laka, don me za ka haramta wa kanka ma ahallallahu laka, abin da Allah ya halatta maka, tattabi mardata azwajika, don saboda kana neman yardan matanka kada su yi fushi. Wallahu shi Allah ghafurur rahim, ya yafe, shi mai gafara ne, shi kuma mai jin kai ne. An yi maganganu guda biyu akan lima tuharrimu ma ahallallahu laka. Magana ta farko ita ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in an yi sallar la'asar yakan koma cikin gida ya huta kamun magariba. To in ya je ɗin nan yakan shiga ɗakin kowace wanda take da wuni ko take da kwana. To sai ya shiga ɗakin Zainab, yana shiga ɗakin Zainab bintu Jahshin, ta an kawo mata wata zuma. To manzo Allah ana ɗiga masa zuman yana sha. To sauran ɗakuna babu wannan zuman. To sai mata suka yi kishi, suka ce ya za mu yi mu hana masa shan zuman nan? Sai suka haɗa baki suka ce yanzu abin da za mu, mun san abin da annabi baya so, kamar a ce masa ana jin ƙarnin wani abu a gare shi. Ke wance, idan ya shigo ɗakin ki ya zo kusa da ke, ki ce masa kina jin ƙarnin maghafir a bakinsa. Maghfur wato wani ƙaro ne ana cinsa, yana da zaƙi amma yana da ƙarni. Ki ce masa kina jin ƙarnin maghfur maghafir a bakinsa. Ni ma in ya zo waje na zan faɗi haka, ke ma wance in ya je wajen ki ki faɗi haka. In mun faɗa masa haka to ba zai sha zuma ba, zai ƙara shan zuma ba. To da ya je wajen ɗaya sai ta ce ya Rasulullahi, ina jin baki kamar da ƙarnin maghafir. Ta ce a wata kila ko zuman nan da na sha ne wajen Zainabu, ko wata kila zuman, wata kila kudan zuman suna hawa kan wannan ganyen ne, shi yasa zuman take warin wannan abin, in ji matar wurin Ummu din. Waccan ma ta faɗa ka, waccan ma ta faɗa ka, ta ce kai ba zan ƙara shan wannan zuman ba ma dai. Sai kenan. To magana na biyu, wannan tana ciki. Magana ta biyu, yana da kuyangar Samariya uwar Ibrahim. To sai matarsa ɗaya sai da Hafsa sai ta ce masa tana so ta je ta gaida mutanen gida. Kike ki dawo lafiya, na miki izini. Ta je gidan Sayyidina Umar gidansu. To shi kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya dawo sai ya shiga ɗakin ta tare da wannan kuyangar tasa Mariya din.
Ya kwanta da ita. To sai ita mai ɗakin ta dawo, da ta dawo ta san lalle akwai mutane a cikin ɗakin, sai ta zauna a ƙofar ɗakin. Manzo Allah ya fito, ta ga alamar lalle yana kwance ne ashe da tare da mace. To sai ta yi ta kuka, ta yi ta kuka, ta yi ta kuka, ta ce ka ci mini mutunci, ka kwantar da kuyanga a kan shimfiɗa ta, a kan ɗakina, a cikin ɗakina, ashe dama ka yi haka ne, ka ce in je in gaida gidan namu ne, dama ka min izinin ne don kai mini haka, ka ci min wannan cin mutunci. Na tabbata duk matanka ba wadda za ka yi mata wannan irin cin mutunci in ba ni ba, ni dai haka aka mai da ni a gidan nan. To sai ita kuyangar ta fita, da ta fita sai ya ce mata ki shigo. Da ta shigo ce dan Allah menene na tada hankali? Kuyanga ta ce, ɗaki na ne, shimfiɗa ta ce, menene ta da hankali? Kace wallahi ni da an cin mutunci, wallahi ni da an cin mutunci, ni da an ɓata mun rai. Za ta da hankali. To babban mutum ma bai so a masa haka, balle manzon Allah da kansa. To ki kwantar da hankalin ki, shiru, magana ta zama asiri tsakanin mu da ke, kar kowa ya ji. Shikenan, ni dai kan na damu. A ga Allah magana ta zama asiri tsakanin mu da ke, kar kowa ya ji maganar. Shikenan, daga yau ma ni na haramta ta, ba zan ƙara makwanta da ita ba, tunda abin ya ku ya zama haka. To dama suna haɗa kai ne akan ita kuyangar, ba sa son ta. To sai ya gaya mata wannan, kuma ya kwantar da hankalinta. A cikin waɗansu riwayoyi cewa a cikin asirin har ya gaya mata, ku da kuke ta da hankali na, ku biyu da ke da Aisha, da ku san ko da bayana baban Aisha zai gaje ni ba, bayan baban Aisha kuma sai baban ki, amma wannan magana da muke duk asiri ne, karki ga kowa. Duk asiri ne, karki ga kowa. To shikenan sai abin ya zauna haka, sai ita sai da Hafsa ta yi murna. Da ta yi murna, to tsakanin ɗakin ta da ɗakin Aisha akwai taga. To ranar wunin na ƙarshen wunin sai da Hafsa ne manzo Allah zai koma wajen Aisha a rannan. To sai akwai taga tsakanin ɗakin ta da ɗakin Hafsa. Wato yadda gidan yake, amma na gidan lokacin da ba a shigar da gidan cikin masallaci ba. Da farko shi masallacin da ya kofarsa uku ne. Lokacin da ake duban arewa a yi sallah wajen kudu, to ƙofa tana kudu, ɗaya tana ta gabar, ɗaya kuma tana ta yamma. To da aka bayan shekara 6 a yaƙin Khaibar aka sake rushe masallacin, aka sake masa gini. Maimakon yana da saɓi 5 a sama ya kai kamar saɓi 9. Maimakon kusan taki 70 ne cikin 70 ya kai 100 cikin 100. To ainihin abin da aka fara ginawa bayan an gina masallacin ɗakuna ne guda biyu, ɗakunan Ummul Mu'minin Aisha da Ummul Mu'minin Sauda. Ɗakin Aisha yana yamma da masallaci inda muke ziyaran nan, yamma da masallaci. To ɗakin ita sai da Sauda yana haɗe da Aisha ɗin ne, shi ma yana yamma da na, ina gabar da na Aisha, shi ɗakin Sauda. To in an dawo nan ta arewa akwai ɗakin Sayyidina Ali da a cikin gidan ne, amma akwai hanya tsakanin su, tsakanin ɗakunan guda biyu da ɗakin Sayyidina Ali. Gabar da ɗakin Sayyidina Ali akwai ɗakin Ummu Salma. Gabar da ɗakin Ummu Salma, kamar za ka tafi gidan Sayyidina Usmanu, akwai ɗakin Zainabu bintu Jahshin. Ta kudu kaɗan gabar da ɗakin Sauda akwai ɗakin Ummul Mu'mina Zainab bintu Khuzaima. To in ka dawo kuma wajen dakka, kai arewa, kai yamma, za ka samu ɗakin Ummul Mu'minin Juwairiya. In ka ƙara gaba, ka ƙara yin kai yamma, za ka samu ɗakin Ummul Mu'mina Ummu Habiba, yar Abu Sufyana, Ramlatu. Daga ƙarshe can ƙarshen masallaci ta gabar, ta yamma, za ka samu ɗakin Safiya. To daga nan in ka zaga masallacin ka koma ta gabar ɗinsa, za ka samu ɗaki gidan Abubakar a wurin. Daga nan in ka zaga masallacin ka komo ta gabar wajen ƙilla, gidan da za ka fara samu gidan Sa'ad bin Abi Waqqas. Daga gabar da gidansa akwai gidan Ibn Mas'udin. In kai kudu za ka samu, in kai wo gabar za ka samu gidan Abbas. Da gidan Abbas sai gidan Ja'far ta gabar har yanzu. Kamar za ka dawo kenan wajen ɗakin Ummul Hafsa ɗin. To daga nan sai gidan Usamatu, sai gidan Hamza, gidan Usamatu shi ke kusa da gidan Hafsa ɗin. To kudu da gidan Hafsa akwai gidan Abdullahi bin Zam'a. To daga nan ka ɗauki hanya kenan zuwa akwai gidajen Akwai gidajen Abdurrahman bin Auf guda uku tsakanin wannan gidan na Abdullahi bin Zam'a zuwa gidan Sa'ad bin Abi Waqqas. To daga nan sai in ka fita sai gidan Sayyidina Usman, sai gidan wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gidansa Abu Ayyub al-Ansari. To haka gidan yake, wato tsakanin ɗakin Hafsatu din da ɗakin Ummu na Aisha akwai taga suna kallon juna, sai ta gaya mata maganan ta wannan hanyar tagan nan. Ta gaya mata ga ai albishirinki ya aka yi, ai mai gida ya haramta wannan kuyanga ta samu huta da ita, shikenan. To suka yi zance dai mai ɗan tsawo tsakanin su. To shine zai zo nan gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce masa dan me zaka haramta wa kanka abin da Allah ya halatta maka, zumarka da kuyangarka?
Na'am.
Lima tahrima ahalallahu laka tattabi mardata azwajik. Kai wannan ne dan neman yardan matanka, wallahi Allah ghafurun ya yafi mai jin tausayi ne, ya ji tausayinka, ya ji tausayin matanka, ya ji tausayin ita wannan kuyanga Mariya wanda ba ta da kowa sai kai.
قد فرض الله لكم تهلة أيمانكم والله موليكم وهو العليم الحكيم.
قد فرض الله لكم تهلة أيمانكم والله موليكم وهو العليم الحكيم. Waɗannan gidaje duk da muka ambata, bayan shekara 6 ɗin da aka ƙara masallacin, manzo Allah har ya nemi shigar da gidan wani mutum, ashe munafiki ne, ya ce gidanka nan zan ƙara masallaci bayan yaƙin Khaibara, ka ba masallacin sadakan gidan, Allah zai ba su gidan aljanna. Sai ya ƙi. To da ya ƙi sai na Usman ya zaga ya ta taya gidan, ya sai da ya taya gidan 10,000 na dirhami. Ya sayar masa, ya zo wajen sai na manzo Allah ya ce ya Rasulullah, gidan da kake za ka karɓa ni cinikin ni da kai, a bani gida aljanna, gashi na sai gidan. Ya shigar da shi. Sannan da ya shigar da shi bayan nan sai na Umaru ya yi ƙari a masallacin, shi sai na Usman ma ya yi ƙari. To ƙarin sai na Umaru shi ya shigar da gidan sai na Abubakar cikin masallaci da rabin gidan Ibn Mas'ud. To sai na Usman da ya ƙara nan ne aka shigar da yawancin gidaje a ciki. Amma gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ɗakunan iyayen muminai ba a shigar da su cikin masallaci ba sai shekara ta 88 a cikin mulkin Walid ibn Abdul Malik, lokacin Umar ibn Abdul Aziz shine sarkin Madina. Aka shigar da dukkan gidajen ummahatul mu'minin din a cikin masallaci lokacin da aka yi ƙari aka mai da masallacin mai ƙofa kamar 20, da ko ƙofar ta uku ne zamanin manzo Allah, da aka sa gini ya zama biyar, da aka sa gini ya zama takwas. To qad faradallahu lakum tahillata aymanikum. Ubangiji ya ce shi kenan ya Rasulullahi, na riga na gaya muku tahillata aymanikum, in kun yi rantsuwa yadda za ku halatta rantsuwanku na gaya muku. Na ce muku la yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum wa la yu'akhidhukum bima aqadtum al-ayman. فكفارة إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة فمن لم يجد فصيام 3 أيام ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم. Na riga na gaya muku hukuncin rantsuwa, in kai rantsuwa ba za ka yi abu ba, in ya zama dole za ka yi abin, na gaya muku yadda za ku yi a cikin surar Ma'ida. Akwai azumin kwana 3, akwai ciyar da mutum 10, akwai yi musu tufafi. Sai lata amanikum wallahu mawlikum. Sunan ne malamai suka ce shin manzon Allah rantsuwa yayi ne lokacin da yake ya haramta ta din, ko cewa ya haramta ta din duk abin da yake halal ne in ka haramta wa kanka, in kai kafara shi kenan. Sai aka tabbatar da cewa a waɗansu mazhabobi dai in ka ce matarka na haramta ki amma baka faɗi sunan saki ba, to in kai kafarar rantsuwa shi kenan. Amma akwai maganganu da yawa akan wannan, waɗansu sun ce shika ɗaya ne, waɗansu sun ce a shika uku ne tun da ke ya haramta ta, wasu suka ce a in bai yi niyyar saki ba to sai yayi kamar yadda aka ce ta hilata amanikum din, sai yayi kafarar rantsuwa. Duk abin da yake halal ne mutum in ya ce ya haramta wa kansa, to in zai koma kansa in ba mace ne ko kuyanga ba, babu abin da zai yi, in ruwa ne ko wani abinci ba wani abu sai ka koma kansa kawai. Dama Allah ya ce la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum wa la ta'tadu, kada ku yarda ku riƙa haramta kanku abin da yake Allah ya halatta muku. Wallahu mawlaykum wa huwa al-alimul Hakim. Allah shine majibincin lamarin ku, wa huwa shine al-alim masani al-hakim gani.
وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا؟ قال نبأني العليم الخبير.
ويسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأها به قال من أنباك هذا؟ قال نبأني الأليم الخبير. وإذ tuna ya Rasulullah da wanda yake jin abin da ake faɗi, to lokacin da iz asarra nabi la ba da azwaji hadisan, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa wata daga cikin matansa wata magana na asiri, ila ba da azwaji hadisan falamma nabba'a bihi qala man baka hadha falamma nabba'at bihi wa azharahu Allah alayhi arrahu ba'dahu wa arada an ba'd falamma nabba'a bihi qala man baka hadha qala nabbani al-alim al-khabir. To sai ta ba da labarin wannan asiri wanda aka gaya mata. Falamma nabba'at bihi wa azharahu Allah alayhi, sai kuma Allah ya gaya wa manzon Allah labari, ya bayyana masa labari. Falamma nabba'at bihi wa azharahu Allah alayhi arrafa ba'dahu wa arada an ba'd. Amma wajen mayar mata da maganan tona asirin, ba duka maganganun da suka yi hira da ‘yar uwarta ne ya faɗa mata ba, a'a ya gaya mata wata magana ne ya bar wata maganan kuma bai faɗa ba, ta san babba baya bibiyan maganganu babba da ƙarama. Ya faɗi wata, ya faɗa mata wata, bai faɗa mata watan da suka yi hiran ba. Ƙarar sai ta ce manan ba ka haza, yanzu wa ya gaya maka wannan labari cewa na faɗi wannan magana da kace min kar in faɗa, wa ya gaya maka na faɗa? Wato tana jin a lokacin ko Aisha ne ta gaya mai gidan haka. To maza maza sai mai gidan ya wanke Aisha ta a'a, nabbani al-alimul khabir, al-alimu masani, al-khabir masanin komai da komai shine ya gaya mini. Wato lokacin ta dan manta ne, da bata manta ba tunda annabi ya ce asiri ne kar ta faɗa, ai ko ta faɗa Allah zai gaya masa, ta dan manta ne shi yasa ta faɗa ta saboda hankalin mata, ko da yake iyayenmu ne ummahatul mu'minin radiyallahu anhunna. قالت من أنباك هذا؟ قال نباني العليم الخبير. العليم الله مثني، الخبير مثني شيني نبأني يباني ون اللاباري. To shikenan abin da yi sai ba ji daɗi ba, da ba ji daɗi ba gida ya hautsu ne, da gida ya hautsu ne sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya bar su gabaki ɗaya, sai ya ce shikenan. A wani ƙauli an ce ma ya ce ya sake ta Hafsatu, tun da yake ta tona wannan asiri ya sake ta. To aka yi magana dai aka ba da haƙuri, Jibril ya zo daga Allah ce lalle raji Hafsata fa innaha sawwamatun qawwama, kamar da Hafsatu ita mace ce mai yawan azumi mai yawan sallah. To shikenan ya dai mai da ita din. To aka zauna sai hankalin gari ya tashi cewa manzon Allah ya saki matarsa sun bata masa rai. To sai na Umaru ya zo ya yi sallama, manzo Allah bai ba da izini ba, ya tura yaro bai ba da izini har sau uku. Daga baya sai dai ya shigo, sai ya tambaya ina manzon Allah yake ne, sai aka ce gashi nan a cikin ɗakin ajiya. To ya zo ya faɗa Aisha da magana ce kai ka gani, sai ya ƴarta magana ba ni za ka yi magana ba. Sai ya koma wajen ƴar tasa ya yi mata magana, sannan ya dawo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah kai haƙuri, kai haƙuri, ka ga a garin muna zaune lafiya a Makka kowa na iko da matansa, mun zo garin nan inda mata suke ɗan iko da mazansu, matan mu sun koyi irin waɗannan halaye. Kai haƙuri, mu ma haka muke fama da tunda muka dawo garin nan matan lansar sun koya matan mu taurin kai wajen maza. Kai haƙuri ya Rasulullahi. Ka haka dai, haka dai, haka dai, amma duk da haka manzo Allah ce shikenan, shi ya riga ya ce sai yayi wata guda bai shiga ɗakin kowa daga cikin su ba. To shikenan sai ya zauna a wannan ɗaki nasa, ɗakin ajiya din har kwana 29. To nan dama za a koma wajen Aisha ne kamar yadda na faɗi da farko. Sai zai shiga ɗakin Aisha ya ce, ya Rasulullah ni ba ban manta ba, ka ce ka yau kwana 29 kenan ina lissafi. Sai ya ce mata ai 29 kwanan wata ne. To shi kenan ya koma. Wannan shine iyakan kissar na wannan abin. Duk wannan Ubangiji yana nuna mana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama har yawan darajar da yake da ita, shi bawan Allah ne, kayan tasarrufi ne na Allah, in zai gwada shari'a ma ta kansa yake gwadawa, ta kan iyalansa. Zaka ji nan gaba yana cewa in ba ku yi a hankali ba, Allah zai canza masa matan da suka fi su, da suka fi ku, amma kuma babu matan da suka yi matan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Nabbani alimul kabir bismillah.
وإن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما وإن تظاهرا عليه فإن الله هو موليه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير.
إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما وإن تظاهرا عليه فإن الله هو موليه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير. Ya ke sayyida Hafsatu, ya ke sayyida Aishatu, in tatuba ila Allah, sai ku tuba wa Allah, faqad sagat qulubukuma, yanzu dai kan zuciyarku ta karkata, kun yi wani abu abin da ba shi da kyau game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lalle ku tuba wa Allah. Faqad sagat qulubukuma wa in tazahara alaihi, in kuma kuka ci gaba da haɗa kai akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ku haɗa kai ku goyi bayan junanku. Wato ita Aisha da Hafsa akwai jiyayya tsakaninsu, haɗa kai suke yi ma wani lokaci sauran matan ba sa jin daɗin su. To kuma manzon Allah ce, Allah ya ce musu to yadda kuke yi ɗin nan, in dai kuka haɗa kai za ku yi manzon Allah haɗin kai ku dame shi. Wato muzahara shine wato goyon baya da haɗa kai da juna akan kin wani abu ko akan son wani abu. Shine mutanen zamani suka samu sunan muzaharat, suna kiransa zanga-zanga. Wato zanga-zanga shine muzahara da larabci. In dai kuka ce za ku haɗa kai ku yi masa zanga-zanga, to fa inna Allah hu maulihu, fa inna Allah, ku sani fa shi annabin nan duk waɗanda suka taru suka ce za su yi masa wani abu fa yana da mataimaka. In kun taimaki juna, ku fa ku biyu ne kaɗai za ku taimaki juna akan ɓata masa rai, shi fa yana da mataimaka. Mataimakinsa na farko fa inna Allah huwa maulihu, Allah shi ne mataimakinsa in kun tashi za ku yi masa zanga-zanga. Fa inna Allah huwa maulihu wa Jibrilu, Jibrilu ma zai sa taimakonsa. Wa salihul mu'minina, Abubakar da Umar su ma za su taimake shi, har da Aliyu a cikin wata riwaya. Wal mala'ikatu ba'da zalika zahir, har mala'iku ma za su shiga taimako cikin wannan taimako. Ga Allah, ga Jibrilu, ga Abubakar, ga Umaru, ga Aliyu, ga mala'iku duk gaba ɗaya akan mata guda biyu. Wannan mata da girma suke a wurin Allah, saboda girman da suke a wurin Allah an san ba wanda zai iya taɓa su. A'a, in ba Allah ba wa zai taɓa matan manzon Allah ya zai mata wani abu? Wane mutum? A'a, ai sai gayya matar manzon Allah, wane mutum? Ummahatul mu'minina, wanda aka ce ko ya rasu ba yadda za a yi wani ya auri ɗaya daga cikin su, inna zalikum kana inda Allah aziman, ai sai Allah ɗin. To a nan malamai sun ce ayoyin nan guda biyu da a nan cewa in dai Hafsatu da Aisha za su tasan manzon Allah su haɗa kai su taimaki juna akan ɓata masa rai, to Allah zai taimake shi da Jibrilu da waɗannan manyan sahabbai da kuma duk mala'iku ma za su sa taimakon su. Alhali kuma an san Allah walillahi junudus samawati wal ardi, sama da ƙasa duk rundunan sa ne. Aka ce mamaki a nan akan mace, sai aka ce ai ba matan manzon Allah ba, haka mata ma kuna ji Allah yana ce inna kaida kunna aziz, ma wanda shedan da kansa shi ke ɓadda duk wanda suka batan nan, amma ana ce masa inna kaida shaytani kana da'ifa, kaidin shaytan wani abu ne mai rauni, amma kaidin mata wani abu ne mai girma in ji Allah. To balle matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah haka yakan yi wata hikima ya kawo wani abu kaman arene, sai ya zo ya zama gagararren abu, ya gagari wani abun da ya gagari wani abu. Yanzu misalin ka tuka ka kawo wata igiya kirtani mai ƙarfin gaske a sa ƙatti 100 a ce su tsinka, sai su kasa tsinkawa. Amma in ka ɗauka shi falfal ka sa ƙarƙashin igiyar, in an jima kaɗan a shi falfal ɗin nan sai in kai haka a shi falfal sai ya mutu. Amma in ka sa ƙarƙashin wannan igiyar, in an jima kaɗan sai a shi falfal ɗin ya tsinka igiyar, wanda ƙatti 100 ba za su iya tsinkawa ba. Igiyar kirtani ƙatti 100 ba su, amma in ka sa a bakin ka a shi falfal haka sai ka hure, amma in ka sa ƙarƙashin igiyar nan da sai a shi falfal ɗin yanke igiyar. To kaga dai to haka mata suke, mutane ne ga sunan da rauni, kowa ya san yadda suke, amma duk wanda ake jin tsoronsa yana jin tsoron.
Allahu akbar.
Duk wanda aka fi jin tsoro to ya fi kowa. Sallama yana cewa ya ghalibna al-la'ima ya ghalibna al-karima wa yaghlibuhunna al-la'im. Yace duk mutumin da yake da daraja dole sai mata sun nuna za su yi wani abu da shi. Ba wanda ya